كذلك نجزي المفترين.
Ubangiji sai ya dawo bayani akan masu bautan ɗan baraki wanda suka manta da Allah. Allah ya ce innal ladina takhadul ijla, lalle waɗanda suka riki wannan maraki a matsayin abin bauta, to su kan Allah ce ba zai yafe musu ba, sai ya azabta su. Sai naluhum ghadabun min rabbihim, tabbas sai fushin Allah ya hau kansu na azaba, wa zillatu fil hayatid dunya, kuma sai an musu azaba na kaskanci a rayuwar duniya. Wa uzibu bil amri bil qatl anfusihim. Daga cikin azaban duniya Allah ya ce Allah ya ce ku kashe kanku, faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Aka musu wata irin tuba mai wahala. Tuban shine a shiga cikin ɗaki, Allah ya saukar da wani girgije mai duhu ya rufe su, aka ce kowa ɗauki makami a kama sare-sare, suka riƙa sare-saren juna, wanda kwanan zai kare aka karkashe juna, sannan aka ce ya ce musu. A wannan bala'i ne tuba na ba irin tuban mu ba. Wa kazalika najzil muftari, yadda muka yi musu mummunan sakamako in ji Allah, duk wani mai kirkira wa Allah ƙarya ya yi tarayya, haka muke saka masa. Saboda haka ku yayi shirka. Duk wanda yake wa Allah tarayya, Allah ya ce wa kazalika najzil muftari, haka muke sakawa masu kirkiran ƙarya. Amma wallazina amilu sayyi'at.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Tubansu iya da wahala, amma mu tubanmu Allah ya sassauta mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna hadhihi ummatun marhuma. Ita wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama al'umma ce da Allah yake jin kayinta, yake rahamta mata. Saboda haka mu wallazina amilu sayyi'at, wanda duk suka aikata mummunan aiki ko shirka ko kafirci ko sako irin kaba'irai, sun matabu sai suka dawo suka tuba, ai raja'u anna, suka tuba suka bar wannan saƙon. Min ba'di ha, bayan da sun yi laifi, wa amanu, suka yi imani da Allah. Inna rabbaka min ba'di ya Allah ya ce ya Muhammadu, lalle Ubangijinka bayan tuban da suka yi na wannan laifi la ghafurun, wallahi mai gafara ne, rahimu kuma mai jin kai ne. Allah ya gafarta mana. Kaga mu akwai sassautawa a gare mu mai girman gaske, inda Allah ya ga ma sai a ce mu ma mai tuba irin ta, kuma da an sa mana tuba irin ta ba za mu iya ba. A ce sai kun kashe kawunan ku sannan Allah ya gafarta muku. A tuban ma kawai ya zama aikin mu a yanzu, amma saboda rahama ta Ubangiji sai sassauta mana wannan. Duk laifin da kai in ka tuba, in dai gargara bai zo maka da mutuwa ba, Allah zai gafarta maka. Allah ya ce wala ma sakata an Musa al-ghadab.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Dama mun ce Annabi Musa mai tsananin fushi ne, gashi ya zo ya wurgar da abin nan allunan Attaura sun kakkare gaba ɗaya. Iya ta faɗa saboda zafin rai, ya ga ana saba wa Allah. Domin fushin da ya fushi ne domin Allah. Wala ma sakata an Musa al-ghadab, lokacin da fushi ya sauka a jikin Musa, ma'ana ya huce, a kazal alwaha, sai tattaro wannan allunan kuma da aka bashi, ai allati alqaha, wanda ya zubar da su. Wa fi nuskatiha, cikin abin da yake rubuce a wannan allunan na Taura, hudan, shiriya ce daga bata, ai hudan min dalala, wa rahmatun, kuma rahama ce a ciki. Amma lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Masu jin tsoron Allah su ne Alƙur'ani ke zama rahama a gare su. Masu jin tsoron Allah su ne Alƙur'ani ke zamowa wato jin ƙai a gare su.
Wanda duk bai jin tsoron Allah, Alqur'ani wurin sa ba rahama ba ne. Allah ka kare. Saboda haka sai ga mutum yana ɗaukar Qur'ani yana tsafi, ya ɗauki Qur'ani ya jefa a matsayi, ya ɗauki Qur'ani ya rubuta da jinin haila, kaga ba tsoron Allah, kafiri ne wannan abu. Ya ɗauki Qur'ani ya rubuta a jikin fatan alhandir ko don ya haukata wani ko ya kashe wani, kaga babu tsoron Allah. Saboda Qur'ani rahama ce ga muminai, rahama ce ga mai jin tsoron Allah. Duk wanda bai tsoron Allah, Alqur'ani bai zama rahama a gare shi. Ubangiji ya ba mu tarihin abin da ya faru tsakanin Musa da mutanensa. To, sai Allah ya kuma shigo da mu wani sabon faifayi wadda Allah ya umarci Annabi Musa ya zaɓi wasu mutane. Tunda sun ga ya tafi ya je gana da Ubangiji wata guda, aka ga bai dawo ba, aka ce ya mutu. Aka ce ai dan maraki dama shi je nemowa, wannan shine Allah. Bata yayi, ai halaka a can. Haruna ya ce musu ba bai mutu ba, suka ce ya mutu. Ai kwana 30 ce zai yi. Alhali ya yi kwana 30 ya ƙara, Allah ya ƙara 10. Wannan shi yasa kawai suka ga cewa ai ya mutu. Ai wannan dan marakin shi je nema bai same shi ba, dama shine Allah. Suka kama bautansa. To, don a tabbatar wa mutane cewa shi Annabi Musa da gaske ne iya jin maganar Allah, don ba su taɓa jin maganar Allah tare da shi ba, amma ya ce musu Allah iya magana kuma iya ji. To Allah zai ce ya zaɓi mutane 70, shi Musa alaihi salam ya koma da su wancan wuri inda Allah ya magana da shi, ya ba shi Attaura. Ya je Allah zai karɓi hanzarin wayannan masu bautan ɗan maraƙi wayanda aka yafe musu, amma wayanda su ba su bauta ɗan maraƙin ba kwata kwata su aka zaɓa. Wa katara Musa li qaumihi.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah ya ce wa Musa, ka zaɓi mutum 70, ka je da su wurin miƙati can wajen dutsen Turu Sini, ka je Allah zai yi bayani, su saurara su ji, domin su tabbatar cewa nan da ka zo wuri a wajen Allah nan ɗin ka zo, kuma shi ya baka wannan Attauran, su ji da kunnensu don su ƙara imani da kai. Wa katara Musa qaumahu, Annabi Musa ya zaɓa daga cikin mutanensa 70 rajulan, mutum 70, mimman lam ya'budul ijla bi amrihi ta'ala, wa'anda ba su bauta wa ɗan maraƙin ba, bisa umarnin Allah, limiqatina, don su je su gana da Allah a lokacin da Allah ya ƙayyade wa Musa cewa ya zo da su lokaci kaza, don su kawo, su je su kawo uzuri na abin da aka aikata babu yawunsu a ciki, kuma ba su amince da abin ba. Da suka fito tare da Annabi Musa har aka zo wannan wuri, da aka zo suka ce to Musa, abin da muke so da kai, kana magana da Allah, ko ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kiri kawai. Su wannan 70, kaga wasu ne wanda ba su bauta wa Allah ba, ɗan maraƙin ba. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. To ba za mu ba da gaskiya da kai ba sai mun ga Allah kiri-kiri, don kar ka mana dodorido. Kaga dan annabawan Allah sun yi fama da mutane. Qad kallamtahu, ka masa magana mun ji, Da kunnen zuwa sun ji magana ba a lokacin sun ji maganar Allah ne garan su 70 gaba ɗaya. Saboda haka to fa arinahu, nuna mana shi. Fa aka zai mu sa'iqa, Allah sai sa aka musu tsawa, mala'ika ya musu tsawa, duk suka mutu, suka bani gaba ɗaya. A'a, to shi Musa ya shiga tarko ha yanzu, ya zaɓo cikin mutane 70 mutanensa. Da ya zo ganin Allah ya koma sama ana bautar ɗan maraki, Allah ya ce ya zaɓo 70 ke zo da su. To yanzu ya zo da su, duk sun mutu gaba ɗaya kuma. To in ya koma me zai ga? Ya ce ya yi musu ya kashe su. Wannan shi ne damuwar Musa, hankalin sai ya tashi a gashi jaraba kuma hanzu. To Musa wani ya miƙe gaban Allah ya kama kuka, iya ta roƙon Allah, ya Allah, waɗannan mutane idan na koma na ce sun mutu, ba za a ce kashe su na yi, na shiga matsala. Ina roƙon Allah, ina roƙon Allah ka tada su. Idan Allah ce falan ma aka zalhumur rajfa, lokacin da girgiza ta tsawa ta kama su, duk suka mutu. Kala sai Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, law shi'ta ahlaktahum min qabl, wallahi ni kam da ka halakar da su kafin mu zo nan a gaban mutanen su, wa iyaya kai hadda ni ma da ka kashe mu a can da ni ban ta hankali. Amma yau a ce na hazo da su jeji, kuma na kuma ce sun mutu, in ce kuma kila ba ni wasu in zo da su, wa zai zo, wa zai biyo ni? Kaga an samu matsala. Sai Allah ya Musa ya tarara shi, Allah kuma ya tarara Allah ya tarara shi, yana cewa atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u, yanzu Allah zaka kashe muka halakar da mu saboda aikin wawaye a cikin mu? Wallahi wawaye ne ya Allah, ba san ka ba ne. Da sun san ka yadda na san ka ba su maka haka ba, ba za su ce sai sun ganka ba. Ai shi Musa ya nemi ganin Allah ya faɗi ya suma. To da sun san na san wannan, ai ba su ce gaba ba su ce sun ganka ba. Ya Allah, ba san ka ba ne. In hiya illa fitnatuka, ya Allah mun san wannan jarraba muka yi, jarrabawa ce irin taka, tudillu biha man tasha'u, kakan ɓadda wanda ga dama da jarrabawarka, wa tahdi man tasha, wani kuma ka shirye da shi ya Allah. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna wa anta khairul ghafirin. Allah ka gafarta mana ka ji kanmu, kai ne ke yin masu gafara. Iya tararrashin Allah kuma iya roƙon ta da su da za ka da su gaba ɗaya ka tashe su. Ya ci gaba da addu'a, ya roƙa iya cewa wa katub lana fi hadhihi dunya rahama.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Wa katub lana, iya ta roƙon Allah shi Musa yana cewa Allah ka wajabta mana, ka tabbatar gare mu fi hadhihi dunya hasana, Allah ka mana mai kyau a duniya, wa fil akhirah, Allah ka mana mai kyau a lahira. Allah ka sa mu a wuta saboda aikin wayannan wawaye. Inna hudna ilayk, ya Allah mun tuba zuwa gare ka, ai raja'na min al-ma'asiya, mun dawo daga saba maka, allati ji'naka lil itizari, mun zo neman tuba ne ba a gare ka ya Allah a nan din mali, kuma gashi mun sake maka laifi, Allah ka yafe mana. Sai Allah Ubangiji sai ce kala, sai ce wa Musa a ko kala sai ce azabi usibu bihi man asha, ni azabata nakan ɗanɗana wannan ga dama ne daga cikin bayina, amma wa rahamati wasi'at kulli shay, rahamata kuma ta yi roki komai inji Allah, amma azabata wannan ga dama nake jefawa ce. Allah ka zama cikin ta. Faka tublana faka tubha fa aka tubha, ita kuma rahama da sannu zan keɓe ta a lahira lillazina yattaquna, ga masu jin tsoro na kawai inji Allah. A duniya kowa Allah zai bawa ya rahama, ana ruwan sama gonan arni, Za a bawa arne dukiya, za a bawa kowa a duniya, za a fi rahamaniya ce wannan, kowa zai bawa kowa, har makiyinsa zai bashi. Amma sai ya ce fasa aka tubuha, zan keɓe ta, ai fasa uka sisuha fil akhirah, zan keɓe rahamar lillazina yattaquna, ga masu jin tsoron Allah a duniya, wa yutuna zakata, masu cire zakka a dukiyoyinsu, wallazina hum bi ayatina yu'minun, masu ba da gaskiya da ayoyin su kawai zan ba wa rahama ta Allah a lahira. A lahira Allah bai dandana wa kafiri rahama ko kaman kofan allura. In Allah ya sa mutum a wuta, ba maganar rahama a ciki, la yazuna fiha bardan wala sharaba. Wata iska da zaka ji kamar iska da fankan nan, kai ko iska ce ta hurawa a baki babu ita a cikin ta, bare abin sha mai sanyi. Saboda haka in ka ganka duk wani rahama, wani iska, wani haske, wani abinci mai daɗi, duk aljanna yake. Duk wani bala'i da guba kuma a wuta yake. Allah tsare. Saboda haka Allah ya ce zan wajabta rahama ta ne kaɗai in keɓe daga masu jin tsoron Allah, masu cin zakka a duniya, wanda suke yin sallah, suke yin azumi, suke sada zumunci. Wannan na keɓe ta ne ga masu imani. Abin da sa Allah ya ambata wa wannan Musa maganar zakka, ba abin da yake wahal da Bayahude irin zakka, haka munafiki, haka kuma sallah tana wahal da munafiki. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Abu biyun nan munafiki bai iya yin su: zakka, ya cire dukiyarsa ya raba, haka sallah ya yi ta akan lokaci cikin mutane kuma kullum. Munafiki bai iya wannan. Allah ka tsare mu da wannan mummunan aiki. To Ubangiji sai ya ce a gaba.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Suwaye wayanda Allah zai shiga da su aljanna da rahamarsa? To ga sunan da siffa kamar haka: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne masu bin mai wannan sifa, su ne ar-rasula, yattabi'una ar-rasula, masu bin wannan manzo, annabiyya kuma annabi, al-ummi kuma ba ummiye. A annabawa ba mai siffa wa'annan siffofi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine rasulun nabiyyul ummi, manzo ne kuma annabi ne ba ummiye, wanda shi bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba. Annabi bai da malami in banda Allah madaukakin sarki, shi ne kadai malaminsa, bai taba rubutu a wajen wani ba. Saboda haka har ya bar duniya baya rubutu. Wannan baiwa ce ke wajen sa, amma a ce kai baka rubutu ai ba dawa ba ne, ba ba ga ba ne. Yawa kai in baka iya rubutu ba, ka baka da ba baka iya karatu da rubutu ba, to baka da daraja sosai. Amma shi manzon Allah rashin rubutunsa da rashin iya karatunsa shi da darajarsa, saboda inda iya yi za a ce dama iya rubuce rubuce za a ce ya ce Allah ya goshi. An gane ko? To shi wannan annabi alladhi yajidunahu maktuban indahum, su Yahudawa sun tabbatar iya nan a rubuce a wajensu, fi Taurati wal Injil, iya rubuce cikin littafin su At-Taura da Injila, da sunansa da siffofinsa. Sunansa a cikin Attaura ana kiransa Almunhaminna, shi Sunan Muhammad a cikin littafin Attaura a yaren Siryananci shine abin yabo, an gane ko? Shine abin yabo, shine almunhaminna. A cikin Linjila kuma Ahmad ne. Ko wa rasulan ko ya ci min ba'di ismuhu Ahmad. Iya nan a rubuce a cikin Linjila Ahmad shine manufar abin yabo. A Alkur'ani kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunan manzo ya zo kashi biyu, ya zo a Taura, ya zo a Linjila, ya zo a Alkur'ani. Ba wanda aka kira sunansa karara da wannan suna sai shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai shi a hannu, sun san manzon Allah sarai. Ki suka yi da ganganci kawai da kafirci, amma sun san shi sarai da irin sifofinsa duk ya bayyana. To da ya zo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amuruhum bil ma'ruf, yana musu umurni da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkar, yana hana su mummunan aiki, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu abubuwa masu daɗi, kafin ma hurrima fi shar'ihim. Akwai abubuwan da a shari'ar su haram ne, kamar cin naman raƙumi. A addinin Yahudawa da Nasara ba sa cin naman raƙumi, su ba sa cin kitsen ƙananan dabbobi kamar akuya da saniya da awaki, ba sa cin kitsensa. In ka ga Yahudiya ci kitse, sai dai kitsen tumbi, amma kitsen jikin nama sai ya kankare ya rede sannan ya ci naman zalla haka. A shari'ar su duk haram ne su ci kitse. To da manzo Allah ya zo shari'ar musulunci ya haramta gaba ɗaya kawai. Kaga da sun bi da sun samu sauƙi, amma rashin bi suna nan har yanzu a wannan masifa. Sai dai su kankare kitsen su je su sayar mutane, an ba sa cin. Saboda haka Allah ya ce da manzon Allah ya zo yana halatta musu abin da da haram ne a cikin shari'a. Wa yuharrimu alaihim al-kaba'ir, kuma ya haramta musu cin mushe, abin da ya mutu ba sa ci, da jini da naman alade da dai makamantansu. Duk Qur'ani ya zo ya haramta shi, da sun haƙura sun bar wannan. Saboda cin da suke yi wa naman alade da cin nama da cin mushe akwai illoli masu yawa da ciki. Duk mai cin naman alade ba da kishi. Yadda alade ba ya kishi matarsa ba ruwansa, to mai cin alade ma ba zai kishi ba. Kuma iya da cin mushe, a iya da cuta mai muni a jikinsa. Saboda haka sai ga wani mun je Sauriya za ki biya muna dawowa, in muka ɗauko wani mutum, ya ce ya ga abin tsoro, ya ce ɗan adam ba da addini ya lalace. Yace wani da shi noma a gonarsa, kabilar Tibi, ya kawo mata, ya kawo mata jera masa su, ya ce ya zaɓi wanda yake sa su kawai, su dinga kwana da shi. Da yake lalace ne ya zaɓa, shi ya ɗauka kawai kyauta ne. Da ya gama noma, ya gama watanninsa zai dawo. Da ya lissafa kuɗin kwanakin da ya nawa da matar, sai ga ribarsa kaɗan ne. Yanzu musulmi zai wannan? Za ka zo kuma Allah ka ɗauki matan ka ɗaya ka ce wani ya zo kana kwana da shi. Haka mutum ba zai wannan ba. To mai cin alade ba abin da ba zai iya yi ba. Yasa za ka za su iya hawa tsirara su hau bayan mutum ya goye su a mashin, shiga ko ina ba ruwan su damu ba. Kuma mutum ya ɗora wa matarsa kayan daga Jos ta zo da suna talle na sayarwa tsirara, bai damu ba. Amma ka za ka sai tsaye da matarka da talle kaya tana yawo a Jos ta dawo nan gari? Ai ba za ka iya ba. To musulunci ne ya sa mana wannan kishi. Annabi yake dayyus bai shiga aljanna. To su dayyus ne ba su da kishi a zuciyarsu ko kaɗan. Allah ya tsare mu. Saboda haka kaga ko da filanin daji, ai rashin addini ne sa. Daga suna yawo rabe rabe haka nono a waje a kasuwa, suna yawo suna ta shiga ko ina ba su damu ba. Ai rashin addini ne. Suka zama kamar arna su ma. Allah sauwaƙe. To manzo Allah ne ya haramta musu wayannan abubuwa. Wa yadau anhum israhum, kuma ya ɗauke musu nauyin da yake kansu. Akwai nauye-nauye na shari'a. Wal aghlal allati kanat alaihim, da hukumi wanda yake kansu, kamar me? Kamar kisan kai in aka yi laifi wajen tuba, kamar Yanke asalin gurbin najasa. To idan tufa, idan najasan riga kai taba kashi ko fitsari, ba da mun wanke, idan ka yanke wajen gaba ɗaya. Dole ka yi taka tsantsan wajen rigarka. Idan kashi ya taɓa wurin, sai dai ka yanke da wuka, ba wankewa. In kuma jikinka ne ya taɓa, sai dai ka gogewa sai ya jini, shi ne tsarkinsa. Kaga akwai wahala. Duk haka wannan da musulunci ya zo gaba ɗaya sai cewa anzalna minas sama'i ma'an tahura kawai. Ruwa mai tsarki ya ɗauke, ya wanke maka komai, ya wanke maka jikinka, ya wanke maka, ka share wurin sallah kawai ka yi sallah. To sai Allah ya ce, yani, wal aghlal allati kanat alaihim ko? Sai Allah ya ce fallazina amanu bi, duk wanda suka ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa azzaruhu, kuma suka girmama shi, shine azzaruhu, ay waqqaruhu, waqqiru, suka girmama shi. Saboda haka girmama manzon Allah wajibi ne a kanka, walakanta shi kafirci ne. Kaman wanda ya fara bullo da zanga-zanga a duniya da tawaye, ai dalilin rabo ne. Annabi ya rabon dukiya, yana rabon kayan, an samu ganiman raƙuma sun kusan miliyan raƙuma aka samu. Annabi zai rabawa, sai ya bai wani 100,000, ya bai wa mutum guda 100, ya bai wani 200, shi yana kallo sai ga an bai wani guda biyar. Ya tashi ya ce inna hadhihi la qisma ma urida biha wajhullah. Ce wannan rabo naka Muhammadu ba na Allah ba ne. Ya gaya wa Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Annabi ce, ya sake ce masa, i'dil ya Rasulullah, kai adalci ya Muhammadu, kai adalci. Annabi ya ce masa, wai hak, fa in lam a'dil fa man al-adil? Annabi ce Allah wani da kai, idan ban yi adalci ba, wai adali a duniya? Umar ya ɗauko takobi ce wasu za ku fille kansa. Annabi ce da'ahu, ƙyale shi. Shi zai haifi 'yan tawayen duniya gaba ɗaya. Wai shi ne Kuwaisa. Duk wani mai zanga-zanga mai tawaye shine ubansa wannan mutumin. Da annabi ya duniya sai ya fara bullo da tawaye, aka bullo da zanga-zanga, aka yi wa Sayyidina Aliyu tawaye, aka ta kashe sahabbai. Sanadin wannan mutumin. Saboda haka zanga-zanga ba ta haifar alheri ba. Ba a taɓa zanga-zanga a wanye lafiya ba. Zanga-zanga ta kifar da gwamnatin Libya. Zanga-zanga ce ta kifar da gwamnatin abin nan. A ina? Syria. To, da yanzu Syria zaman lafiya ake yi. Yaman da Sudan aka raba ƙasar biyu. Bayan an raba ƙasar biyu suka ta zanga-zanga, suka ce sai arzikin ya sauka. Ya sauka, yanzu aka ce bala'i da suke ciki na talauci ya, sai Allah ya sanya kansa. Wani ya bugo malam waya ce wallahi yanzu sai mu yi kwana 3 a layin mai. Layin mai, sai mu kwana 3 muna layin mai. Fetur ko gas. Da kuma musamman nan ba. Suna ga sun kare shi, sun samu sauƙin rayuwa, sun fara cikin bala'i. Ana je wani burodi daga sama. Yanzu wannan zanga-zangar ai akwai manufa a ciki. Daga har an musu tanti, wai zaman dirshan za su yi. Ana kawo musu biredi, ana kawo musu nama da na kaji a soye da abinci da giya da komai, suna zaune a wuri. Wai ba su bar wurin ba sai an biya bukatun su. Ko bukatu wajen 23 ba. Suka gitta wa Najeriya, sun suke cikin da gwamnati gaba ɗaya kawai. Allah wadai da su. An samu wasu wawaye kuma a arewaci kuma suna goyon bayan su. A kifar da gwamnatin waye kuma zai hau? Wanda ba san waye ba. Allah wadai da lalacewa. Mu ta addu'a duk mai mugun nufi Allah rusa shi. Saboda haka Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka ba da gaskiya da manzo Allah kuma suka girmama shi. Ko a yanzu daga an ce Muhammad kace sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda a ce Muhammad baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. To wanda suka ba da gaskiya da shi wa nasaruhu, kuma suka taimake shi, wattaba'u nuran ladzi unzila ma'ahu, suka bi wannan hasken da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani. Ulaika humul muflihun, shine masu samun babban rabo inji Allah. Allah ka sa mu cikin. Dole ka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko girmama shi ba shi shi kadai ba, Idan ka zagi matarsa, ka walakanta shi. In ka zagi sahabbansa, ka walakanta shi. Annabi la tasubbu ashabi, kar ku yadda ku zagi sahabbaina. Duk mai zagin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallama, annabi ya walakantar. Yanzu abokin ka ne ya kuta wurin rasa abokin ka yake masa, ya tura masa a jere zagi shi a gaban ka, ya girmama ka ne? Akwai mai girma a wajen manzo Allah irin Abubakar Siddiq? Annabi ya ce Abubakar khairun nas illa an yakuna nabiyya. Abubakar ya fi kowa daraja inda kai, inda ba annabin Allah ba ne. Sai ka zo kace masa gunki, ko wasu ne kuma kan Larabawa. Allah ƙwarai da masu wannan magana. Aisha suka ce wai fasika ce, mazinaciya ce. Allah ƙwarai da su. Wacce annabi ya zaɓa wa Allah, Allah ya zaɓa wa annabi ita sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka mai hattara da muzanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da bin ra'ayin turawan yammacin duniya, makiya Allah, makiya musulunci. Allah kare mu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Ubangiji bayan ya ba mu kisar Annabi Musa alaihi salam, wanda muka zo har nan inda muka ji irin darajojinsa, aka kuma kyasto mana darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda a wannan wata aka haife shi da muke ciki. Allah ya ƙara masa yarda. Allah sai ya kira manzo Allah sai kul ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya, duk annabawa da ke da wannan matsayin shi. Yace wa ursiltu lin nasi kafa, an aiko ni zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi sai ya samu wannan matsayi. Annabi Musa ila bani Isra'ila, Annabi Isa ila Fir'auna, ko Annabi Musa a Isa zuwa ga bani Isra'ila. Haka annabawa ila adin akahum Hud wa ila samud akahum Saliha. Haka aka aiko kowane annabi zuwa ga jama'a sa. Amma shi manzon Allah aka ce ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Wa ya aiko shi? Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mallakan sammai da ƙasa ke hannunsa, shine Allah. Shi ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma la ilaha illa.